Kai farmaki kan muhimman ababen more rayuwa a faɗin Gabas ta Tsakiya, inda idan har shugaban Amurka Donald Trump ya aiwatar da barazanarsa ta shafe tashoshin samar da wutar lantarki na Jamhuriyar Musuluncin a gaba da batun buɗe mashigin ruwan Hormuz cikin gaggawa da ya nema. Bayan ya bayyana alamun kawo ƙarshen yaƙin a jiya Asabar, Trump ya tsaurara matsin lamba a kan shugabancin Iran, inda ya sanar da fara kira ko kuma ƙirga sa'o'in ƙarshe akan buɗe muhimmiyar hanyar kasuwanci da Iran ta yi. Ta sai dai babban sashen gudanar da ayyukan soji na Iran ya mayar da martani cewa idan har aka taɓa wuraren ayyukansu, to dukkan ababen more rayuwa na makamashi, fasahar sadarwa da ta tace ruwan teku mallakin Amurka da ke yankin za su fuskanci hare-hare. Saudiya ta ba wa wakilin sojin Iran da ma'aikatan wato ma'aikatan jakadancin ƙasar sa'o'i 24 su fice daga ƙasar sakamakon abin da ta kira ci gaba da hararen da Iran ke kaiwa kan yankunanta. Ma'aikatar harkokin wajen Saudiya ta bayyana a cikin wata sanarwa a jiya Asabar cewa ta ayyana wakilin soji na ofishin jakadancin Jamhuriyar Musulunci ta Iran a masarautar da mataimakinsa da kuma wasu mambobi uku na ma'aikatan ofishin a matsayin mutanen da ba a buƙatar zaman su a ƙasar. Firaministan Vietnam ya fara wata ziyarar aiki a Rasha, inda ake sa ran ƙasashen biyu za su sanya hannu kan yarjejeniyoyi da dama, ciki har da haɗin gwiwa kan fannin makamashi. Ziyarar Firaminista Pham Minh Chinh zuwa Rasha na zuwa ne a daidai lokacin da Vietnam ɗin ke ƙoƙarin ƙarfafa rumbun ajiyar man fetur ɗinta sakamakon fargabar katsewar makamashi a duniya saboda yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya. Gwamnatin Vietnam ta bayyana a cikin wata sanarwa a wannan Lahadi cewa ziyarar tasa za ta mayar da hankali ne wajen yaukaka dankon zumunci da Rasha da kuma faɗaɗa haɗin gwiwa a fannonin kasuwanci, zuba jari da makamashi. An sake samun tashin farashin man fetur a Najeriya zuwa sama da naira 1,332 a kan lita, bayan da matatar Dangote ta ƙara farashin sa'arin man a karo na biyar kenan cikin watan Maris, lamarin da ke ci gaba da jefa 'yan ƙasar cikin matsin rayuwa. A jihar Lagos ana sayar da litar mai akan sama da naira 1,300, a yayin da babban birnin tarayyar ƙasar Abuja farashin litar mai ya kai har naira 1,400. Wannan ƙarin, wanda ya biyo bayan tashin farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya sakamakon rikicin Gabas ta Tsakiya, ya haifar da tsadar sufuri da kuma kayayyaki a faɗin ƙasar. 'Yan Najeriya sun fara ribibin neman karɓar rigakafin kamuwa da cutar nan mai karya garkuwar jiki ta HIV gabanin ƙaddamar da shi a faɗin ƙasar. Binciken da jaridar Punch da ake wallafawa a Najeriya ta gudanar ya nuna cewa mutane da dama, musamman ma waɗanda suka fahimci fa'idar rigakafin HIV, sun fara ziyartar cibiyoyin lafiya a sassan ƙasar da ofisoshin ƙungiyoyi masu zaman kansu don neman nasu, bayan isowar rukunin farko na allurai sama da 11,000 a jihar Legas. Wannan allurar, wadda ake yi sau biyu kacal a shekara, wato kowace wata 6, tana matuƙar taimakawa wajen kare mutane daga kamuwa da cutar da kashi 99.9, wanda hakan ya sa mutane da yawa tururuwa domin neman rigakafin. Gwamnatin Ghana ta sanar da ceto 'yan ƙasar su 44 daga hannun wasu masu fataucin mutane da ke gudanar da ayyukansu a Najeriya. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar a ranar Asabar, ta bayyana cewa mutanen da aka ceton sun isa birnin Accra a ranar Juma'a. Sanarwar ta kara da cewa an samu nasarar ceton ne ta hanyar haɗin gwiwa da hukumomin Najeriya. A cewar ma'aikatar, an yaudari waɗanda abin ya shafa ne daga Ghana zuwa Najeriya ta hanyar tallan ayyukan yi da dama da watan da damar yin balaguro na ƙarya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce akalla mutane 64 ne suka mutu biyo bayan wani hari da aka kai babban asibitin koyarwa na Aldein da ke jihar gabashin Darfur a ƙasar Sudan. Wannan hari ya faru ne a ranar Juma'a, inda ya raba asibitin da dukkan ayyukansa na samar da lafiya ga al'ummar yankin. Daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu a wannan mummunan lamari akwai yara ƙanana guda 13 tare da ma'aikatan lafiya da suka hada da nas nas biyu da likita guda. Haka zalika, alkalma sun nuna cewa mutane kusan 89 sun samu raunuka daban.